Ya tafi gidan prison, sai je ce, "Controller, na so a zaɓo min waɗanda laifukansu ba su kai a girman da za a yi ajiye su a nan ba." Wani tsautsayi ne ma ya same shi, wani kuma tsananin rayuwa ya sa ya ci bashin wani bai biya shi ba. Ba aikinsa ba ne, ba mutum ne azzalumi ba, a'a, yanayi ne ya kai shi ga wannan. Wani rigima suka yi da maƙocinsa, maƙocin ya gagara haƙuri ya kai shi ƙara. Wani akan kwatamin ƙofar gida suka yi faɗa. Jama'a, ana samun haka ko ba a samu? Wani akan lungu da ke tsakaninsa da maƙocinsa, lungu na gida, a kansa suka yi faɗa ya sa aka kulle maƙocin shi. Eh, wani ma akan haka ya kashe wani. Inna lillahi wa inna. To ka gani, rashin haƙurinmu da zama da junanmu yana haifar mana da masifu da bala'o'i. Kuma wallahi in ka ɗauki matsalolin da ke shiga tsakaninmu suke haddasa mana irin wannan faɗace-faɗacen, ba matsaloli ne wanda suka kai girman su dinga haddasa mana wannan fitintunu ba. Wani daga cikin magabata a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, zamanin manzon Allah, maƙocinsa ya gallabe shi, ya ishe shi. Karanta littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam Bukhari, ya kawo hadithin. Ya ishe shi, ya bi, ya bi, ya bi, ya nemi sulhu, ya zauna, an yi mitin duka, abu ya gagara. Sai dai kai ƙara gurin manzon Allah. Manzon Allah ya bashi haƙuri, ya ce ka je ka zauna da makocinka, ka yi haƙuri. Ya dawo, abu ya ƙici, ya ƙara zuwa ya kai ƙara. Annabi ya bashi haƙuri. Annabi da ya ga abin yaƙi, sai ce to ka tattaro kayanka duka da iyalanka, ka fito ƙofar gida ka zube a bakin kwararo, bakin layi. Duk wanda ya zo wucewa in ya tambaye ka wani lafiya, ka ce maƙocina ne ya ishe ni, na kai ƙara har sau uku gurin Annabi, Annabi daga ƙarshe ya ce na fito da kayana in zauna a nan. Ya ce kawai abin da za ka faɗa kenan, kar ka sake ce masa komai. Shikenan wannan ya zo wucewa, malam lafiya, ya muka ganka a nan da kayanka? Ya ce wallahi maƙocina ne ya ishe ni, na nemi mu zauna lafiya, na nemi sulhu, na nemi kaza, yaƙi. Kullum fitina ta yau daban ta gobe daban. Shine na kai ƙararsa gurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce in ɗebo kayana in zo in ajiye a nan. Kuma duk da hakan bai daina ma wannan abin da yake ba wallahi. Ce kai, amma Allah ya tsine wannan mutum, Allah ya wadaran wannan mutum, wannan akwai ɗan banza. Yana cikin gida yana jin ana antaya masa zagi. Jama'a, kuna fahimtar wannan magana? Hikima ce manzon Allah yayi, yana so yayi sulhu na ƙarshe ne wanda daga hi ba za a sake samun matsala ba. Wannan ma ya zo wucewa ya gan shi a ƙofar gida da kayansa, wani lafiya? Ya ce gashi gashi, Annabi ya ce na fito. Ka amma Allah wadaran wannan mutum, wannan akwai la'anannan bawa. Habba, da ya ga abin kwana na ɗaya an yi haka, an yi na biyu, an yi ai ranar na uku sai ya fito ya zo ya same shi, ya ce don Allah wane, don Allah ina roƙonka arziki, don Allah ka yi haƙuri, ka tattara na kayanka, wallahi daga wannan karon ba zan sake magana akan abu kaza ba, na haƙura ni ma, na mu zauna lafiya don Allah. Sai a'a, ni ba zan fata ba sai Annabi ya ce in tashi a nan, Annabi ne ya ce in zauna a nan, dan haka ba. Yana tsaye ma sai wani ya zo, wani lafiya? Ce wallahi wani makoci na ne kaza. Ka amma Allah wadaran wannan. Yana tsaye suna tattaunawa, wani ma ya zo. Na fata an fahimci magana. To fa shine daga ƙarshe sai shi makocin ya je samu manzo Allah ya ta ba da haƙuri. Manzo Allah ya ce to a kirawa ni, aka kira, ya ce to ka yi haƙuri ka ɗauki kayayyakin ka koma gida. Ya ce shikenan. Tun da ya koma har yanzu da nake baku labari ba a ƙara yin wata magana ba. Shiru kake ji. Eh. To wallahi wasu jama'a sai sun ga uwar bari ne sannan suke ɗaukar kuskurensu kuma suke gyara matsalarsu. Amma wai in dai hanya ce ta lumana ko to ba za ku daidaita da su ba. Akwai wanda a cikin lumana ake daidaitawa da su, akwai wanda sai sun ga wuta jama'a. Shine Alfazazi da ya tashi waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fasasa bidhakal khalqalinan wa shiddatan. Annabi ya jagoranci mutane wani lokaci yayi wa kowa da sauƙi saboda sauƙin suka nema.
Wani lokaci kuma ya tsananta saboda ya fahimci in ba an tsananta ba to ba za a ɗauki kuskuren ba, ba za a gane laifin ba, ba za a daina abin da ake. To haka manzan Allah yake, to haka mutane suke. Akwai wanda sai ka tsananta sannan ya ɗauki laifinsa ya gyara, akwai wanda kuma cikin ruwan sanyi za ku tattauna ku fahimci juna ba wata matsala. Amma dai abin da ni nake faɗa shine, wallahi summa tallahi, akwai matsalolin da idan aka ji ka kana rigima ma da abokin rigimar ka za ka ji kunya wallahi. Yanzu wani akan abu kaza din ne shine kuke kaza da wani akan kaza din. To kaga wannan ai abin kunya ne jama'a. Yanzu irin lungun gida jama'a wanda kwatami ne ke bin gurin, wani sai ya shekara bai shiga lungun ba, ko ba haka ba ne jama'a? Wallahi wani sai ya shekara bai shiga lungu tsakaninsa da wa ba, da makocinsa ba, amma a kansa sai su rigima har police station. Wani kuma haka kawai neman fitina. Yanzu misali jama'a, mutum ne makocinka yana da janareto, misali nake muku, zai tayar dan ya ji haske, ya ga haske, ya samu yar fanka ta kaɗa masa da hi da iyalansa, misali nake. Sai wani ya zo ya ce wai janareton ya hana shi bacci. To yanzu ya kake so a yi? A zamantakewa ta yau da gobe yana da haƙƙi ya kunna don amfanin kansa, haka ne ko ba haka ba? Kai kuma yanzu abin da kake cewa shine ya hana kai kai bacci, ya dame ka da ƙarar janareto, to ya zai yi? Ya kashe ya cutu, ya haƙura don kai, ko kuma a'a kai ka haƙura tun da ba dawwama zai janareton yana ƙara har yau mutanadi ba. Ba mamaki kwata ɗaya ne ya siya, daga ya ƙare hika da kansa janareton zai mutu. Yawanci baka cika ganin ma masu janareto suna kwana da shi a kansu ba. Kaga mutum zai iya kwana da janareto a kansa ba ƙaramin mutum ba ne, saboda man da zai sha masa na wannan awannin suna yana da yawa. Balantana a halin yanzu an cire subsidy, ko ba haka ba? To kaga matsala. Wani kuma injin malkaɗe yake da hi da hi suke cin abinci da iyalansa, ba shi da ƙarfin da zai iya riƙe iyalan, sai suka yi shawara matar a kawo mata injin malkaɗe. To a nan kuma sai ya zamanto akwai da wajewa tsakani da Allah, a nan kuma sai ya zama da rana a yi aiki da shi, amma idan dare ya yi jama'a sun kwanta bacci ta haƙura. Wannan shi ne gaskiyar magana ke kuma, domin amfaninsa shi yana da bambanci da me, da amfanin janareto. Shi wannan amfaninsa da rana za a iya takaita amfaninsa da rana, amma janareto za a buƙace shi ko da daddare, saboda buƙatarsa a daidai lokacin take aiki. Ina kawo mana misalai ne irin abubuwan da ke haɗa mu rigima, wanda in ka je ka ji ana tattauna da wasu he ka ji kunya. Akwai wani bawan Allah da ya same ni, ya ce min maƙocinsa ya dame shi da magana cewa ya sayi janareto yana masa ƙara, kuma wallahi sabon janareto, janareton da in kana cikin gidan ma sai ka kasa kunne ka ji ƙarar shi, zurr haka ne yake tafiya. Amma wallahi malam, kullun ya kunna janareton nan sai bala'in mutumin nan ya tashi. To daga ƙarshe sai ce ya fahimci hassada ce da tsabar kawai baya so ya ɗan more ya ji daɗi. Allah ya ɗan masa wadata har ya iya sayan sabon janareto, shi ko makwacin baya so. Don haka ta ina zai bullo ya nuna mar baƙin cikinsa, sai ya gallabe shi da cewa yana damunsa da ƙarar janareto. Da abin yaki wallahi sai da na je har gidan, muka tafi can ƙuryar gidan, nace tare janareton ya tayar, na rantse da Allah sai na kasa kunne da kyau nake jiyo ƙarar janareton. Makocin yana bayan inda ni nake tsaye, janareton yana can dungun, mu muna ƙurya a nan, gidansu shi kuma yana baya nan. Daga ƙarshe abin da na iya yi masa, na ce to muka nemi makanikai da ma'aikata, muka ce a yi mana piping, a huda katanga sai a sa pipe na ƙarfe sai ya fita, ina fata an fahimta, da hayaƙin da ƙarar ya zama yana fita ta waje, Sai ya ƙara rage yanayin ƙarar. Wallahi sai da muka yi haka. Wallahi sannan mutumin nan a nan ma sanda makota suka ce, amma kai idan baka yi haƙuri ba, kai kan yanzu baka da mutunci. Dan daga ƙarshe sanda na nemi makotansu guda biyu na zo na zauna da su, yana ta masifa, yana shi ya abin ya ishe shi, ba zai iya shi kaza kaza kaza. To shine muka fitar da wannan dabara. Sannan nan ma ya nemi zai ci gaba da surutu. So waɗannan makotan suka ce, to gaskiya yanzu kam bala'i kake nema, ba wai zaman lafiya kake nema ba. Jama'a, wannan shine abin da yake faruwa da mu. Jama'a, kwata ce, lambatu ne, kwata ce za ka ga ta fito daga lungu, lungunan da suke koro wutar ruwan kwatar, gidajen sun fi guda 10, amma a kaf gidajen nan guda 10 a rasa samun mutum ɗaya ko biyu wanda za su ɗauki ɗawainiyar kwashe wannan kwatamin a duk bayan kwana 2 ko 3. Su 10 suke koro ruwan, amma mutum biyu ko uku sun gagara ɗaukar ɗawainiyar kwashewa. Akwai mutumin da na sani a irin wannan, wallahi kwatami ne daga wani lungu ya fito, lungun gidajen da suke biyo da ruwan sun fi guda 20. Shi kuma gidansa idan ka fito ga kwatamin nan akan layi, shi kuma layi ta dungun nan gidansa yake. Idan ruwan ya taru sai ya dinga fitowa daga cikin ramin yana jiƙa musu ƙofar gida, ya ta ambaliya yana jiƙa musu ƙofar gida. In ka zo da mashin wucewa fatal, in mutum ya zo da mota fatal, ka fito da asuba za ka tafi masallaci ka tsoma kafarka fatal. Ya yi da su su ɗauki matakin samar da koda yaro da za a dinga biyansa naira 100 ko 200 duk bayan kwana 3 ya zo ya rage wannan kwatamin. Wallahi wallahi sun gagara, su kusan 20. Kun san me ya faru? Wallahi shi da ba shi ne da kwatamin ba, shi yana gidansa yana ta nan, ba shi da alaƙa da gidajen da inda ruwan ke taruwa. Wallahi shi ya sponsorin yaro yake biyansa yake kwashe kwata. Shi ya sponsorin yaro ya ɗauki nauyinsa yana biyansa duk sati ya zo ya kwashe, sannan layin ya ɗan bushe ta yadda zai zamanto za su iya bi ba tare da wata matsala ba. Amma wallahi sauran sun ƙi. Ka gaya mun wannan babu haƙƙi a ciki tsakani da Allah? To ire-iren waɗannan rigingimu za ka je ka same su a cikinmu suna faruwa. Mutum son zuciya ya sa son zuciya ƙememe ya nuna kawai cewa shi fa akan daidai yake, alhalin wallahi ko a gurin Allah ba akan daidai yake ba. Amma saboda ya iya zaƙin baki, ya iya surutu, ya iya maganganu, shikenan kawai sai ya zo ya gina akan abin da ba daidai ba, ya ce dole shi a haka za a tafi. Na?